Tattaunawa tamu ta kawo mu kan gabar da ya kamata mu yi nasiha ga wasu mutane. Wannan mutane da za mu yi nasiha kansu ɓangarori ne guda huɗu. Ɓangare na farko su ne ɓangaren manyan gari wanda suka shafi malamai, manyan 'yan siyasa, manyan masu kuɗi, manyan 'yan boko, sarakuna, ƙungiyoyin musulmi da ƙungiyoyin haɗin kan arewa da koma waye dai arewa. To mu ji tsoron Allah, mu kalli wannan matsalar kallo na hankali, kallo na ilimi, kallo irin wanda ya dace don samar wa raunana da mutane masu ƙaramin ƙarfi sauƙi a cikin wannan matsala. Na sani duk cikinmu ba wanda zai zo a ce yau an zo an same shi a masallaci an kashe shi, ko an same shi a gida an ƙona shi, ko an samu matarsa ko mahaifiyarsa ko ƴarsa ko ƙanwarsa ko yarsa ko wata mace take da alaƙa da shi an mata fyaɗe. Ba wanda zai so wannan, ba wanda zai zo a yi terrorizing rayuwarsa, ma'ana a tayan mai da hankali a firgita shi. To wannan matsalar mu ta shafa, mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya dace ta hanyar da ta dace. Na tabbatar inda za ku haɗa kalma ku tunkari duk wanda ya dace akan wannan matsalar, in akwai abin da bai gane ba zai gane, in akwai abin da ya kamata ya yi zai yi, in ma akwai abin da yake ganin cewa ya fi ƙarfinsa ne zai muku bayani ta yadda za ku kwantar wa da al'umman ku hankali. Sannan yin hakan zai sa mutane su gane cewa kuna damuwa da damuwarsu, kuna jin zafi idan sun ji zafi, sannan kuna farin ciki idan sun samu kwanciyar hankali da jin daɗi. Mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata akan ka'idar wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Kyakkyawan misali, ka ɗauki mas'alar Nijar da aka zo za a yi yaƙi, kamar za a yi yaƙi Najeriya da Nijar, wanda 'yan arewa suka fahimci wannan abin su ne za su faɗa ce. Kalli yadda malamanmu suka haɗa kai suka yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa aljanna makomarsu. Wannan matsalar wato cikin taimakon Allah, Allah ya warware ta. Bangare na biyu, ɓangaren jami'an tsaro. In na ce jami'an tsaro, ina haɗa har da shugabanninsu, babban minista na tsaro da ƙaramin minista na tsaro da duk wani wanda ya cancanci harkar tsaro. Ku ji tsoron Allah, ku gane wannan amana ce akan ku. Ku yi iya ƙoƙarin ku, akwai abin da zai fi ƙarfin ku, wannan Allah zai muku uzuri akan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To mu yi ƙoƙari mu wannan. Kuma dama al-qudratu manatu taklif. Amma dai ku yi abin da Allah ma zai kalle ku a matsayin kun yi abin da ya dace. Ko da ba a samu warwarar lamarin nan ba, to ku yi abin da ya kamata. Wato idan Allah ya kalla zai ga cewa lalle wannan yayi abin da ya dace. To wannan ɓangare na biyu, da su da waɗanda suke a ƙanansu na ƙasa ku ba su damar da ya kamata, kuma ku yi abin da ya kamata. Domin ku sani wannan duniyar dai kowa sai ya batta, kowa sai ya batta. Bangare na huɗu, na uku kai afwan, su ne talakawa. Mu koma ga Allah. So da yawa, ba zan ce duka ba, amma so da yawa waɗansu bala'in da musibin suna samun mu ne saboda abin da muke aikatawa. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Allah madaukin sarki ya faɗa, wa ma asabakum min musibatin fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wani sa'in zunubanmu suna jawo mana wasu abubuwan, to mu koma zuwa ga Allah, mu dage da sallah da karatun Qur'ani da cin halali, mu dage da kuka a gaban Allah muna roƙonsa yayi mana halin da yake ciki, muke ciki. Tabbas Allah zai karɓi addu'a, domin ya ce amman yujibul mutarra idza da'a. Waye yake amsa wa mabukaci idan ya roƙe shi? Shine Allah. Kuma Allah baya karya alƙawari, dan wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa. To ba za mu roƙa ba? Ba za mu kankanta cikin dare ba? Allah da kansa ya ce wa idza sa'alaka ibadi, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya in uwa, ba wanda zai yaye mana halin da muke ciki sai Allah. Allah zai taimake mu, zai agaje mu da mu da shugabanninmu duk mu fita daga cikin wannan halin. Tabbas wasu daga cikin shugabanninmu suna da damuwa da wannan yanayin, don wasu in kana tattauna da su za kana ganin damuwar a fuskar su, domin wani abu ne wanda ya fi ƙarfin su. Amma tabbas waɗansu sun yi shiru, kuma ya kamata kowa ya yi abin da ya kamata.
Kowa ya abin da ya kamata. Mu daina yadda ana amfani da mu wajen gudanar da wannan abubuwan. Bangare na huɗu na ƙarshe da zan yi wa nasiha shine ɓangaren waɗannan mutane da suke yin wannan ta'addanci. Ku sani kuma 'yan adam ne, wa'yansunku daga ciki suna jin cewa su musulmi ne. In kun zo za ku yi ta'addanci ma saboda rinin wayo har kabbara kuke. To wallahi ku sani wata rana ko a harbe ku, ko a sare ku, ko a mene za ku mutu. Kuma in kun mutu za ku je gurin Allah, Allah zai muku hukunci ne da abin da kuka yi a duniya. Kuma babban burin duk wani musulmi shine in ya gama rayuwa a nan ya je shiga aljanna. Ku yi haƙuri idan ma an samu waɗansu wanda suka yi muku ba daidai ba. Musulunci ba ka ɗaukar laifin wani ka ɗora akan wani in ya tabbata an yi muku ba daidan ba ma. Sannan kuma ka'idan musulunci dama a ce ramuwa kuke yi, kaddara an muku ba daidan ba kuna ramuwa. Allah ta yi fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli, kwatankwacin abin da aka yi muku. Wanda kuma wajen tabbatar da an yi mu kaza, an yi mu kaza, wani abu ne wanda yake da wahala. To ku ji tsoron Allah, ku sani ku bayin Allah ne, kuma Allah zai tare ku a ranar alkiyama. Duk wanda kuka zalunta wallahi sai kun biya shi haƙƙinsa. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Za a mai da haƙƙi zuwa ga masu su a ranar alkiyama. Za Allah ya ce hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, har akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho sai an yi hisabi a wannan ranar. Ko mu sani ga hadisin Abu Hurairah, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin atadruna mal muflis. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce mutum ne zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, cancanci shiga aljanna, sai dai ya zagi wani, ya daki wani, ya kashe wani, ya ci mutuncin wani. Wannan ladan nasa da shi za a ɗauka a biya su, sai ya zama ba a gama biya ba. To sai a ɗauko zunuban waɗancan gwargwadon yadda ka zalunce su a ɗora ma, daga nan sai a wurga kai wutar jahannama. Da haka su Bello Turji, su wani Aleru, su wani na Sadiya, su waye, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah zai ɗauke ku a ran da ya ne ya ɗauke ku. Ajalin ku yana nan yana bin ku kamar yadda arzikin ku yake bin ku. To ku ji tsoron Allah, ku yi rayuwa mai kyau a nan gurin, ku yi rayuwa mai kyau, ku tuba, ku ba wa gwamnati makamanku, ku zo mutanen kirki. Gwamnati taimako duk wani provision da ya kamata ta providing taimako don ku zauna lafiya. Amma dai ku tuba, ku miƙa makamanku, ku daina kashe mutane, ku daina zina da matan mutane, ku daina fyaɗe, ku daina duk wani abu da kuke na ƙwace mutum ne kuɗi da rashin mutunci, ku daina. In ba ku daina ba akwai ranar ƙarshe. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kai na nan a madakata, Allah zai danƙe ka. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi yana cewa inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflit. Allah yakan yi wa azzalimi mai cutan mutane talala har sai ranar da Allah ya kama shi kuma ba zai ƙwace ba. Manzo Allah ya karanta aya a cikin suratu Hudin, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne ubangijinka yake kama gari a lokacin da suke zalunci. Lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne. Ma'ana Allah zai jinkirta ma, Allah zai jinkirta ma, Allah zai jinkirta ma, sai zunubanka sun cika sai kama ka. Kai Bello Turji, menene a wannan riba kan ka je lahira ka shiga wuta? Kai dan Sadiya, me riba kan ka je ka shiga wuta? Kai Aleru, ko ma wa ake kiranka, me riba kan ka mutu ka je ka shiga wutar jahannama? Kuma wallahi Allah ba zai ba wannan haƙƙin ba. Ku tuba, ku koma ga Allah, sannan mu ci gaba da yi ƙasan mu addu'a. Mu yi wa ƙasan mu addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Duk wanda suke shirya mana makirci a cikin ƙasan nan ko a wajen ƙasan nan, Allah ga kanan ga su, Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin su. Allah ka shirye da mu, ka haɗa kanmu, ya Ubangiji Allah ka yaye mana halin da muke ciki na fatara da talauci da rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro da damuwa. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.